Da aka kama wa'annan mutane wa'anda su ne ake amfani da su ana shigo da makamai iri daban-daban da ake hallaka al'umma. To, alhamdulillah, na farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Na biyu, ina ƙara godiya ga duka jami'an tsaronmu da suke bakin ƙoƙarin su tabbatar da cewa duk irin waɗannan mutane da ke kawo mana illa a wannan jiha tamu, Allah ya tona musu asiri kuma suna shigowa. Ina tabbatar maka gwamnatin Zamfara tana kashe kuɗi masu yawa zuwa ga 'yan sanda, sojoji da su kansu jami'an farin kaya don tabbacin cewa suna aiki yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah ina gani cewa eh, suna wannan aiki. Abin daɗi shine kama irin wannan mutane, wanda kuma za mu ci gaba da ba su taimako kamar yadda muke yi har sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi a wannan jiha.
Me kiran ku da gwamnatin tarayya da ya inganta tsaro, musamman a boda da ake shigo da wannan kayayyaki?
Abin da zan iya cewa kullum shine za mu ƙara
The Department of State Services, the DSS, has successfully apprehended a fleeing gun runner tracked from Niger Republic to Zamfara State.
I've just finished inspecting this weapon, as you can see. Fortunately, with the help of God and all the security operatives, we're able to apprehend some of these guys around Kaura Namoda and Zurmi Road on their way to be delivered to the bandits in Zamfara State, which is unfortunate. But the good thing is these guys are now under our custody. And this is to show you that the security forces, in collaboration with the state government, they are doing exceptionally well, and I must congratulate them for their efforts.
Speaking after the presentation, Governor Lawal commended the DSS and other security agencies for their diligence and professionalism in tracking.